وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، أما بعد، fa ya ‘yan uwa, ga gaisuwa ta ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karatun a sati 2 da suka wuce muna tarihin Sayyidina Abubakar. Muna bin waƙafat da malam ya faɗi game da shi. Abin da za mu ɗora a yau, zuhudu duniya, gudun duniyan Abubakar, wato ɗabi'an da Abubakar yake yi na nuna rashin son duniya. An Zaid bin Arqam an Ababakar istasqa fa utiya bi ina'in fihi ma'un wa asalin, falamma adnahu min fihi baka wa abka man hawlahu, fasakata wa saka wa ma sakatu, thumma ada fabaka hatta zannu alla yaqdiru ala masa'alatahu, thumma masaha wajhahu wa afaqa, faqalu: ma hajaka ala hadha al-buka? قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم وجعل يدفع عنه شيئا ويقول: إليك عني، إليك عني، ولم أرى معه أحدا، فقلت: يا رسول الله، أراك تدفع عنك شيئا ولا أرى معك أحدا. قال: هذه الدنيا تمثل لي بما فيها، فقلت لها: إليك عني، فتنحت وقالت: أما والله لئن أفلت مني لا يفلت مني من بعدك، فخشيت أن أكون قد لهقتني، فذاك الذي أبكاني. An karɓo daga Zaidu ɗan Arkam, yardan Allah su tabbata a gare shi, ya ce lallai Ababakar wani lokaci ya bukaci a kawo masa ruwan sha, sai aka kawo masa wani ƙwarya, a cikin ƙwaryan da kwai ruwa da kuma zuma an hala kamar farfaron zuma. Lokacin da ya kawo shi kusa da bakinsa, sai ya kama kuka. Da ya kama kuka, waɗanda suke gefa gefensa su ma duk suka kama kuka. Can sai ya yi shiru, su kuma ba su shiru ba, suna ta kukan. An jima ya sake fashewa da kuka. Kukan ya yi tsanani har sun yi zaton cewa ba za su iya tambayansa komai ba kuma. Can an jima sannan sai ya share fuskansa, ya share idon sawayen, ya tsaya, ya dawo hayyacinsa. Sai ya ce da su, sai suka ce da shi: Me ya motsa ka ka kama wannan kukan haka? Sai ya ce: Na kasance wata rana ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san yana turewa, yana turewa, yana "Ilaiki anni, ilaiki anni", wato ki fita hanya na, ki fita hanya na, ba ruwa, ki fita hanya na. Yace sai na ce: Ya Rasulullah, na ganka kana tunkuɗewa, ni kuma ban ga kowa tare da kai ba, me kake tunkuɗewa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Wannan ai duniya ce ta misaltu a gare ni, ma'ana ta kawo man kanta da duk abin da ke ciki idan ina buƙata. To shine sai ina tunkuɗewa ina cewa: Ki fita hanya na, ki shirye, ki fita hanya ta. Sai ita duniyar ta ce min: Wallahi idan kai ka iya kuɓuta daga gare ni, ma'ana ban iya halakar da kai ba, to waɗanda za su zo bayan ka ba za su iya kubucewa ba. To shine sai na ji tsoron kar ni ne duniyar ta kama ni wanda zai halaka. Wannan tunanin ne ya sa ni kuka. Wannan ɗabi'ar masu imani ke. Mai imani kullum abin da ke tunaninsa shine yaya lahirarsa za ta kasance.
Addinin Musulunci ba ya hana mu amfana da duniya ba ne, kuma bai hana mu nemi kuɗi mu ci abin da yake da kyau ko ranmu yake so ba. To amma kuma ba a shantakewa. Mai imani duk abin da yake yi yana tunanin yaya tsakaninsa da shaiɗan da yake son ya halakar da shi, yaya ayyukansa da yake yi mai kyau suna ƙaruwa, Allah yana karɓa. Idan ya ji wani bayani da ya shafi bayin Allah nagartattu, to yana kwaɗayin Allah ya sa ya samu ya zamo irinsu ko ya zamo tare da su. Idan ya ji wani abin da ya faru da miyagun mutane masu saɓon Allah ‘yan wuta, zai yi ta tunani yana tsoron kar ya zai mutu a cikin waɗannan. Wannan zuciyar mai imani haka yake, wanda kullum lissafinsa duniya ne, ya rasa kaza na duniya, ya rasa kaza, ya je ya nemi kuɗin kaza ya rasa, ya nemi mata kaza ya rasa, ya nemi kaza ya rasa. Wannan zai yi wahala ya tuna lahira. Mai tuna lahira baya damuwa da duniya. Idan ya rasa wani abu na duniya, abin da yake fahimta shine alheri ne, domin Allah ya ga abun ba alheri ba ne ya sa ya hana shi. Saboda haka hankalinsa zai zama a kwance. Duk wanda duniya ta ba shi damuwa har ya gaza yin barci, gaskiya bai da imani. Duk mutumin da kullum tunanin shi duniya ne, har kwaɗayin duniya da tunanin abin da ya rasa a duniya ya hana shi barci, gaskiya bai da imani. Wanda zai zamo yana iya zuwa ya yi sihiri, a je ana ba shi abubuwan surkulle, abubuwan rashin gaskiya, miyagun abubuwa na saƙon Allah da mu'amala da aljannu, ana ba shi baƙin kyalle ya rufe jiki da shi, ko farin kyalle ya rufe jiki da shi, ko a sa ya riƙa yankan dabba ba saboda Allah ba saboda aljannu. Duk ire-iren waɗannan gaskiya ba lahira ce damuwarsu ba, kuma ba su da imani. Idan kana son ka zama mai imani, lahira ya zamo shine mafi girman damuwanka. Ba a hana ka ka nemi duniya ba, amma kuma kar ka shantake. Allah ya sa mu dace. Yanzu mun ji abin da ya sa Sayyidina Abubakar kuka. Da a ce Sayyidina Abubakar duniya ce damuwarsa, da bai samu damuwa kawai saboda zuma da ruwa zuma ba zai iya sha ba, yana tsoron Allah. Yanzu fi sabilillahi mu ya kake fahimtar mu? Lemun fa in ka gaba mu sha farfaron zuma ba, mu da kuɗin za mu saya ne. Amma akwai kuɗin za mu saya, ko inda za a ba mu kyauta za mu so a ba mu, ko za mu so mu saya mu sha. A nan kana kwatanta imanin mutumin nan da tsoron Allahnsa da mu ko kaɗan wallahi. Tayyib, ma'asurat min khudabihi wa mawa'izihi, abubuwan da aka samu wanda yake daga cikin hudubobin Abubakar Siddiq da wa'azozin da yake yi, me aka samu? Na ɗaya, an Yahya bin Abi Kathir anna Ababakar radiyallahu anhu kana yaqulu fi khutbatihi: ana wadda alhasana wajahum المعجبون بشأنهم أن الملوك الذين بنوا المدائن وحصنوها بالحيطان، أين الذين كانوا يعطون الغلية وغلبة في مواطن الحرب؟ قد تضعضع بهم الدهر فأصبحوا في ظلمات القبور. الوحاء الوحاء، النجاة النجاة. An karɓo daga Yahya ɗan Abi Kasir cewa lallai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya kasance yana riƙa faɗi a lokacin huɗubansa, sai ya ce: ina waɗanda suke yin wanka su yi tsafta su fita tsaron nan na suke, na masu kyan nan masu kyawun fuska, waɗanda suke jiji da sha'aninsu suna ji da kansu? Ina masu mulki waɗanda suka gina birane suka gewaye biranen da ganuwa? Ina waɗanda suka kasance ana ba su cin nasara a kowane lokaci, duk lokacin da aka je yaƙi ko suka fuskanci wani abu?
Ai dukansu zamani ya yi lasa-lasa da su, zamani ya girmama ya ba su wahala. Yanzu sun wayi gari sun koma cikin duhun kaburbura. Ma'anan alwaha alwaha, da sauri da sauri, annaja annaja, ta kai ta kai, kai ta kanka ka tsira. Saboda idan misali yanzu kamar yadda muke tare a nan, ba mu ankara ba sai mun ga zaki daga bakin ƙofar can yana ƙoƙarin leƙowa, me zai faru? Ta kai ta kai, da sauri. Wani sai ya ji kamar in zai yi ya fasa bango ya wuce kafin a ba da hanyar ya wuce. To haka ne yanzu shi Abubakar bayan ya ba da labarin cewa mutanen da da suke da yawan tsafta suna fitowa fes abin sha'awa, masu kyawun fuska, masu jiji da kansu, masu mulki, waɗanda suka gina birane, suka gewaye garuruwan da ganuwa, dukansu zamani ya karar da su yanzu. Sun daɗe, wanda ya daɗe bai mutu ba ma ya tsufa, za a kai lokacin da abinci baya mishi daɗi, jima'i baya iyawa, kallo ba daɗi, komai duniyan ya rage ba daɗi. Idan abin ya ci gaba kuma ya zo ya mutu, da sun mutu suna nan a cikin kabari an birne su, duhun kabari, kai ka san kabari ba fitila a wajen, duhun kabari, suna nan suna fama da wannan. Shine sai ya ce a yi gaggawa, a yi da sauri ba, a yi ta kai ta kai ba, kowa ya ta kansa ba, kar ka bari ba ka yi abin da zai sa kabarin ka yi maka haske ba, ka yi ta more duniya ka shantake, ka zo ka mutu ka je kabari ya zama duhu ba daɗi, a lokacin fa bayan da za ka yi. Kenan a nan abin da yake nufi shine ka yi ƙoƙari yanzu da kana duniyan nan, kana da lafiya, kana da daman neman hanyar da za ka samu rahaman Allah, ka yi fama. Kar ka bari duniya ya shigartar da kai. A nan duk Abubakar a cikin bayaninsa bai kira wani aikin laifi ko ya ce na mazinata ko na barayi ko na azalumai ko na makaryata, duk bai kira wannan ba. Ya kira waɗanda daɗin duniya ne ya shagaltar da su, saboda more duniya shine suka sakaci, ba su nemi lahira ba, sun koma kabari sun samu renin da ba daɗi. A wannan halin kenan mu ma alhawa alhawa, a yi ƙoƙari da gaggawa a ɗauki mataki, a yi ta kai ta kai. وعن عبد الله بن أكيم قال: خطبنا أبو بكر الصديق فقال: أما بعد، فإني أوصيكم بتقوى الله وأن تثنوا عليه بما هو أهله، وأن تخلطوا الرغبة والرهبة، وتجمعوا الإلحاف بالمسألة. إن الله أثنى على زكريا وأهل بيته فقال: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعون رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. اعلموا عباد الله. Okay, to. Huduban Abubakar a ciki yake cewa, ko kuma hadisin labarin an kabo daga Abdullahi bin Ukaim, ya ce Abubakar Siddiq ya yi mana huduba wata rana. A cikin huduban ya ce a farko, amma bayan haka lallai ni ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah, kuma ku riƙa yabon Allah ta'ala da abin da Allah ya cancanci a yabe shi da shi, sannan ku riƙa gauraya kwaɗayin samun rahaman Allah da kuma tsoron azaban Allah. Ku haɗa tsakanin nacewa da roƙo tsakaninku da Allah. Lallai Allah ya yi yabo ga Annabi Zakariya da mutanen gidansa, ya ce lallai su sun kasance suna rige-rige, suna sauri-sauri wajen aikata alkhairi, kuma suna kira suna roƙonmu tsakanin kwaɗayin samun biyan buƙata da kuma tsoron rashin samun biyan buƙata, kwaɗayin samun rahaman Allah da tsoron haɗuwa da azaban Allah, kuma sun kasance, in ji Allah, masu tsoronmu ne. A nan abin da Abubakar yana son mu gane shi ne, tsakaninka da Allah ka riƙa nacewa da addu'a, kar ka daina, kullum ka yi addu'a, ka yi ta roƙon Allah. Duk abin da kake so ka makale ma Allah, ka dame shi da roƙo, shi yana son mai nuna damuwa da roƙo ne. Saboda haka kar ka zauna ka shantake, ka ƙi kulawa, ka ƙi damuwa da neman abin da ke gun Allah, ka koma kana mayar da kanka kasantacce wulakantacce. Ƙarshe ka je ranar alkiyama duniya ba daɗi, lahira ba daɗi. Saboda haka yi ƙoƙari idan duniya bai yi daɗi ba dai, To ka yi ƙoƙari lahiran ka yi kyau. Ka dage duk yanayin da za ka iya tsintan kanka a ciki mara daɗi, ka ji a zuciyarka idan dai lahira za ta samu da daɗi, ba damuwa. Idan lahira ne ba zai samu ba, to komai daɗin duniya ka haƙura da shi. Allah ya samu dace. Abubakar yana ƙarawa a huɗuban yana cewa, "I'lamu ibadallah, anna Allah qad irtahana bi haqqihi anfusakum, wa akhadha ala dhalika mawathiqakum, washtara minkum al-qalil al-fani bil kathir al-baqi, wa hadha kitabullah la tufni ajaibuhu wa la yatfu nuruhu, wa saddaqu qawlahu wantasahu kitabahu wastadi'u minhu liyawmil qiyamah, wa innama khalaqakum li ibadatihi wa wakkala bikum kiram al-katibin ya'lamuna ma taf'alun. Thumma a'lamu ibadallah annakum taghadun wa taruhun fi ajalin qad ghuyiba ankum ilmuhu. Fa in istata'tum an tanqadi al-ajal wa antum fi amali Allah faf'alu. Walan tastati'u dhalik illa billah. Fasabiqu fi mahali ajalikum wa fi mahalli ajalikum qabla an tanqadi ajalikum fataraddakum ila su'i a'malikum. Fa inna aqwaman ja'alu ajalahum lighayrihim wa nasu anfusahum, fa anhaakum an takunu amsalahum. Alwaha, alwaha, annaja, annaja, inna wara'akum taliban hasisa amruhu sari'. Abubakar Siddiq ya ci gaba da cewa, ku yi sani ya ku bayin Allah, lallai Allah ta'ala haƙiƙa ya ba da jinginanku, ko ya ba da jinginanku a rawukanku. Ma'ana, Allah ta'ala ya baka ranka, amma ba ya baka a matsayin kyauta ba ne, ya baka jingina ne. Ka gane wani abu, shi ɗan adam ya haɗu daga abubuwa biyu ne, ya haɗu daga sama da ƙasa. Sama ransa kenan, daga sama aka kawo. Jikinsa, gangan jikinsa ƙasa ne, daga ƙasa ake yi. To da Allah ya halicce ku daga gangan, daga ƙasa, sai ya kawo rai daga wajen shi, sai ya baka, amma ya baka jingina. Yana son kai aiki. Aikin da kake yi shine a madadin jinginan da aka baka. Idan ka yi abin kirki, to ranar da ya tashi karɓan a jinginan da ya bayar, a ranar sai ya baka alheri kuma. Shine zai dawwar maka da ran ya zaman har abada, yadda za ka more cikin daɗi. Idan baka yi abin kirki ba, to ran ba wai za a kashe shi ba ne, sai dai zai shiga bala'i. To ran kuma a jikinka ne, ka saba da shi, saboda haka za ka lallasu. Idan kana son kar wannan ya faru da kai, to ka ji tsoron Allah, ka riƙa tuna tsakaninka da Allah kana kyautatawa. Allah ka yafe mana. A madadin haka, Allah ta'ala ya riƙe alƙawalinku, ya kuma amince, ya amince ya sayi abin da kuke da shi ɗan kaɗan wanda zai ƙare, akan zai ba ku mai yawa wanda zai wanzu. Ma'ana, abin da kuke da shi ɗan kaɗan shine rayuwar duniya. Kuɗin da kake da shi, komai yawan shi a duniyan nan ɗan kaɗan ne, saboda zai ƙare. In bai ƙare ba, kai za ka ƙare. In ka ƙare shi kenan, kuɗin ba naka ba ne, na wasu ne, kaga kun rabu. A nan ko menene kake da shi a duniya, abin ɗan kaɗan ne. Haka zalika in ka shekara ko dubu nawa ne a duniyan nan, tunda wata rana za ka mutu, to kaɗan ne. Allah ya sa an fahimce ni. Amma lahira baya ƙarewa, kuma dawwamamme ne, kuma yana da yawa. A nan idan Allah ya amince cewa in ka ba da duniyanka zai ba ka lahira, idan ka fita yawon nan, Ka fita ɗazu da safe, ka je neman na abinci, ga wani kuɗi za ka samu, amma kuɗin na haramun ne. Abin da Allah yake so ka bar wannan duniya ce, halaka ne, ka ƙyale ta ka nemi na lahira. Wanda za ka samu ɗan kaɗan wanda halas ne, shi ne mai kyau kenan, ɗan kaɗan. Wancan mai yawa na haramun ka bar shi. Idan ga wata matar haramun za ka samu ka biya buƙata a kyauta ko a sauƙin lamari, amma kuma Allah baya so, ka bar duniyan nan ka nemi lahira. In kana da mata ka je wajenta, in ba ka da ita ka yi haƙuri. Duk abin da kake yi a rayuwarka, ka riƙa la'akari da cewa duk abin da ba Allah ne ya amince da abun ba, to abun bala'i ne, duniya ce. Ka yi ƙoƙari ka guje mata. Kai ko daɗi ne, in ka fahimci cewa idan na ci abincin nan ya yi yawa, na ƙoshi da yawa, da daddare zai yi ba zan iya tashi in yi nafila ba, ko kuma zan makara a sallan subahi, zai yi idan na ƙoshin nan zan kai har safiyan na barci, ka hana kanka cin abincin da za ka kalla a kan lokaci. Idan kana more wani abu, misali kana tunanin za ka je ka samu wani alkhairi, to amma kuma yanzu Allah yana buƙata ya kai sallah, ka yi haƙuri ka bar abun, ka fara zuwa gun Allah ka yi bauta, ka fi son lahira akan duniya. Idan ka yi haka, ka nuna ma Allah cewa ka zaɓi abin da ke gare shi kenan, ka haƙura da duniya, to haka zai sa Allah ya baka kyakkyawan sakamako. Umar ya ci gaba da cewa wannan littafin Allah ne wanda abubuwan mamakinsa ba sa ƙarewa, haskensa baya mutuwa. Ku gaskata shi, gaskata maganan Allah, ku nasihantar da kanku da nasihan da Alƙur'ani ya yi muku, ku haskaka ma kanku da hasken Alƙur'ani saboda ranar alkiyama. Abin sani, Allah ta'ala ya halicce ku don ku bauta masa ne, ya kuma wakilta masu karamci, masu rubuta ayyukanku, mala'iku suna nan suna faman aikatawa, kuma su suna aikata duk abin da kuke, suna rubuta duk abin da kuke aikatawa ne. Sannan ku yi sani cewa ya ku bayin Allah, lallai ku kuna fitowa da sassafe, kuna dawowa zuwa yamma, duka kuna ƙoƙarin ƙarar da ajalinku ne. Kar ka ɗauka cewa a banza ne kake fita ka je ka dawo ba damuwa. A'a, ka san cewa tun da safen da ka wayi garin nan, to kana cinye lokacinka ne. Har zuwa lokacin yamma ka koma gidan nan, ka cinye lokacinka ne. Domin idan misali a ce Allah ya baka za ka yi shekara 100 kafin ka mutu, idan ka yi uni yau ka kwana, kar ka manta a cikin shekara 100n ka cinye 24 hours, gobe ma ka cinye. Idan wannan yana faruwa, lokacin naka yana raguwa ne ko yana ƙaruwa? In ka gane yana ƙaruwa, yana raguwa ne, me da me kake yi domin idan sun ƙare ka amfana da su? Ko za ka bari suka tafiya a banza? Idan ba ka yi abin kirki ba, ka yi lissafi yanzu ka bar inda ka je harkanka, ka dawo gida da yamma, ka kwanta ka yi lissafi, yanzu da na fitan nan, me da me na yi, me na halas, me na haram, me na yi mai kyau, me ya mummuna, riban nawa na ci, me da me na samu faɗuwa a ciki. Idan kana irin wannan lissafi, insha Allah ta'ala za ka tsira. Idan ka yi lissafi ka ga cewa ɗazu da rana na yi magana da matan haramun, ɗazu da rana na kalli matar haramun, ɗazu da rana na yi ƙarya, lokacin da muna magana da wani na yaudare shi. Ka ƙirga waɗannan duka ka iya fahimta. Da daddare ka tashi ka ce, to Allah, laifin kaza da ni, Allah na tuba, Allah ka yafe mu. Laifin kaza, Allah na tuba. Abin da ya zamo haƙƙin wani, gobe ka yi ƙoƙari ka je ka bar shi haƙƙin shi. Wanda ka yaudara ka ce mishi, jiya gaskiya lokacin ina ƙoƙarin yaudare kan karɓi maka kuɗi ne, amma Allah ya sa ma baka bani ba. Amma gaskiya magana da na faɗi maka nan ina yaudaran ka ne, ba gaskiya ba. Saboda haka ka ya guri. Allah ya sa an fahimce ni. Ka yi ƙoƙari ya zamanto idan ka kai lokacin barci ko kuma lokacin da ka tashi da daddare ka yi ibada, ka roki Allah gafara, har aka yi halin da zaka ji a jikinka, insha Allah ta'ala zuwa yanzu gari ya wayan nan, insha Allah sai dai ko zan ɗauki wani sabon laifin na jiya kam, insha Allah zan yi katari Allah ya fi. Amma tsakaninka da Allah akwai tsoro da kwaɗayi, ba ka ce tabbas an yafe mun ba ka da wannan. Kar kuma ka ce Allah bai karɓa ba, kar ka ce haka. Ina fata, ina kwaɗayin Allah ya sa insha Allah dai zan ci nasara. Tunda na tashi na roƙe shi, insha Allah zan yi nasara, ya karɓa mu, ya yafe min laifin da na aikata. Ya zamanto yau idan na sake yi to sabo ne.
Balle kuma zan kiyaye, ba zan yi ba, insha Allah zan dage. Allah ya sa an fahimce ni. Ka yi ƙoƙari rayuwanka ya riƙa gudana kamar haka. Idan abin da ka yi lissafi da daddare ka tuna cewa kuma na yi kaza na alheri, kuma na yi kaza na alheri, to sai ka yi tunanin gobe zan ƙara dagewa. Amma kar ka yarda lissafin lallai ku kuna asubanci kuma kuna kaiwa yamma cikin ajali ne wanda kuke ƙarar da shi. Haka kuma Allah ta'ala ya sanya muku wanda ke kulawa da ku, ko kuma ajali wanda shi ba kwa saninsa, ba kwa ganin shi. Waya yana iya sanin lokacin mutuwansa ko abin da zai kai shi? Babu. Amma shi mutuwa yana nan yana bin kai, duk abin da kake yi, duk inda za ka, yana nan yana bin ka, yana jira a ce ɗauke ka ne kawai. Saboda haka nan duk abin da kake yi kana shafa makanka ruwa, kana sanin cewa mai da hankali. Shi mutuwa kai ne ba ka ganin shi, amma shi yana ganin ka, yana bin ka ɗaf ɗaf ɗaf. Abin da yake jira a ce mishi ya gama da kai ne. Ko ka san cewa mala'ikan mutuwa tun da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kawunsa da busawa, yana jira a bashi umarni ne kawai. Tuntuni yana shirye, yana jira a bashi umarni ne kawai ya busa. To kai kana nan a cikin shirme, abubuwan sabo ba sa damunka. Za ka kai awa 2, awa 3, awa 4 duka kana danne danne waya, abin da babu alheri a ciki kana kallo, komin shirme ka ba kanka dama kana yi. Wannan kuskure ne. Allah ya kwato mu da iyawan shi. Abubakar Siddiq ya ce idan za ku iya ajalinku ya ƙare alhalin kuna cikin aikin Allah, to ku yi haka. In zai yiwu a ce mutuwa ya zo ya same ka kana cikin aikin Allah, misali za ka mutu da dare, a dace kana cikin sallan nafila sai ka mutu, kana wajen sauraron karatun addinin Allah ka mutu, kana wajen karatun Alkur'ani ko Alkur'ani na hannu kana karantawa ka mutu, ire-iren waɗannan halin ka mutu a ciki, in za ka iya to ka yi ƙoƙari ka mutu a ciki. Sai Abubakar ya ce to amma kuma ba za ku iya ba, saboda idan ana son wannan ya faru ya kamata koyaushe kana cikin yin abin ne. Idan koyaushe kana ciki, tabbas mutuwa zai zo same ka ciki. To amma ina idan ka ce ma wani ka riƙa yin azumi duk bayan sati ka yi azumi ɗaya, ba zai iya ba. To kaka za a yi a ce mutuwa za ta zo ta same shi yana cikin azumi? Allah ya sa an fahimce ni. Wani in mun kare azumin Ramadan, shi da azumi sun yi ban kwana sai wani shekara. Wani ya yi sallan isha sai kuma sallan subai. Wani ko shafa'i da wutirin ma baya samu da mai. Haka na rayuwar mutane yake. Kaka za a yi a ce mutuwa ta zo ta saye mutum a cikin aikin Allah? Ai sai ka tare. To idan za ku iya, tunda ba za ku iya ba, ku kamanta. Ka yi ƙoƙarin, ka yi ƙwargwaron ƙoƙarinka. In ba zai yiwu a ce ka iya yin azumin nan a kowane sati sau ɗaya ba, to dai ka yi ƙoƙari a ce kana iya yi kowane lokaci, ba ka bari kwata-kwata ba. In dai ba zai yiwu a ce kullum ka tashi da daddare ka yi sallah har da shafa'i da wuturi ba, to ka yi ƙoƙari wata rana ka yi. In an daɗe an daɗe wata rana ka yi, kar ya zama ka yi watsi da abin gaba ɗaya. Allah ya sa an fahimce ni. Ka saba, kar ya zama to ba ka yin alheri, ka riƙa yi. Abubakar Siddiq ya ce walan tastati'u zalik, kuma ba za ku iya yin hakan ba illa billah, sai da taimakon Allah. Idan ku haka ne, fasabiqu fi muhalli ajalikum, ku riƙa yin rige-rige a muhallin da ajalin ku zai zo ya same ku, qabla an tanqadi ajalikum, kafin lokacin naku ya ƙare. Fataruddakum ila su'i a'malikum, kuma aje ajalin naku ya kai ku zuwa ga mummunan aikin ku. Domin idan baka kasance kana aikata alheri ba, dole za ka aikata sharri. Ba zai yiwu a ce duk biyu ba ka yin ko ɗaya, ba zai yiwu ba. Idan kana yin alheri, to zai iya yiwa ɗayan biyu na faruwa da kai, ko alherin kana yawaitawa, ko da ka yi abun da babu kyau, wata rana za ka yi mai kyau, ko a dace ya zamanto ko yaushe kana cikin alherin. Idan wannan bai samu ba, to abin da ke faruwa da kai shine mafiya yawan lokutan ka kana aikin sabon Allah ne. Idan kuma kana aikin sabon Allah ko yaushe, ba dace ba mutuwa ya zo ya same ka kan wannan halin, to ya kai ka wajen sakamakon mummunan aikin ka riƙe aikatawa kenan, ya za ka mummunan sakamako, to ina alherin shi? Allah ya kwato mu da iyawan shi.
Abubakar Siddiq ya ce, lallai wasu mutane sun sanya ajalinsu ga wasunsu, sun manta da kansu. Wasu mutane damuwansu shine damuwan wasu, ba nasu ba. Mutuwa ba sa kallon mutuwa a kansu, suna kallon wasu ne. Wani yana na yana kallon baba na yanzu shekarun shi ya kai wajen 70 ba ko 80, yanzu ya tsufa, yanzu duk gashin shi ya yi fari, saboda haka ba wuya baba ya kusa mutuwa. Shi bai san cewa zai yi kila ya rige ba mutuwa ba, amma shaidan zai hana shi ya kalle wannan. Saboda haka kullum hankalin shi baya duban nashi ajalin, sai ajalin wasu. Kuma gashi muna kallo yara suna mutuwa, wani ma barinsa ake yi, mai gozo ya shaki duniya ya more ba ma kaman kai, haka ya mutu. Wani an haife shi ya yi sati ɗaya a duniya ya mutu, wani ya yi shekara 1 ya mutu. Kai ka gode ka yi shekara 10, 15, 20, 30 kana nan kana raye, amma dole ka gaza kallon mutuwa kusa da kai. Wannan mugun kuskure ne. Ka riƙa kallon mutuwa kusa da kai sosai, ka riƙa jin cewa zai iya yiwa zuwa gobe mutum ya mutu, zuwa jibi. Wani zai iya maka alƙawarin maganar shekara guda. Yanzu ka taya ni kallon 'yan siyasan nan. 'Yan siyasa, mutum shekaran shi ya kai 80. Yanzu misali, ina karanta labarin tsohon mataimakin shugaban kasa, shekarun shi sun ba da tarihin shekarun shi sun kai 80. To yanzu kuma yana son ya zama shugaban kasa. Idan ya zama shugaban kasa kuma zai so ya yi shekara 8. To yanzu idan ka kai yamma, kar ka yi tsammanin za ka wayi gari. In ka wayi gari, kar ka yi tsammanin za ka kai yamma. Duk da cewa ba ya fito a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, amma sakamakon hadisin sa ne aka fi. A nan ka zamanto cikin la'akari, kar ka sake ma kanka rayuwa. Gobe za mu haɗu za mu yi kaza, wata mai zuwa za mu yi kaza, shekara mai zuwa za mu yi kaza. Gaskiya ka daina sake baki da irin wannan. Ba na ce kwata-kwata ba za ka yi ba ne, amma ka riƙa yi da lura. Kar ka je ka ci abun mutane ka ce ba damuwa, bayan shekara 2 zan biya kai. A wa ce maka za ka shekara 2? Bayan wata 5 zan biya ka. Ka daina, ba kyau, za ka je ka mutu da bashi. Ka dage ya zamanto ba ka yin haka. Idan akwai, ka ci ka more, in babu, ka yi haƙuri. Wannan shine abin da ya dace. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana lashe wata guda ba dafa abinci ba, ba abinci. Aisha ta ce za mu lashe wata guda ba mu ɗora abinci mu dafa ba. Aka ce, to me kuke ci? Ta ce ruwa da dabino. Mun ɗan samu dabino an ɗan tauna, sai a sha ruwa a haƙura. To yanzu wani dura nan da an ce ba za a ci abinci da daddare ba, iyakar tashin hankali ke. Wasu mata ma ba su da imani. Duk ranar da an kai kwana 2, kwana 3, miji ba shi da kuɗin abinci, to ya shiga uku. Wata ma saboda rashin imani sai ta sha yaji, ta ce yanzu ba abinci, ko da je ta faɗa a gidan duk kawayenta, ta je ta yaɗa, ta fallasa sirrin gidan mijinta. Su ma kuma kawayen fakila a gidan nasu su ma ba abinci, amma sai ta ba da labari gidan tun shekaran jiya wallahi ba kuɗi, bai a baya abinci ba. Da ya dawo ma na mishi magana, ya ce ba ne, ya ce ba shi da kuɗi, ba shi da kuɗi. Wannan mummunan lamari ne. Matar kirki ba ta wannan ɗabi'a. Matar kirki in tana da shi tana taimakawa ne, in ba ta da shi sai a yi haƙuri a sha ruwa, kowa ya haƙuri kwanta ya barci, sai kuma a jira taimakon Allah zuwa gobe. Amma kar a yi sakaci da yawan addu'a da roƙon Allah. Abubakar Siddiq ya ce, ina hane ku kar ku zamanto irin waɗancan mutanen. Ya ce da sauri da sauri, ta kai ta kai, kowa ya ta kansa. Ya ce lallai abin da ke bin bayan ku shine akwai mai neman ku da gaggawa, al'amarin shi kuma da sauri ne, shine mutuwa. Yana nan yana neman ku da gaggawa, kuma yanzu yanzu ne da ya makale maka shikenan. Ko an kai ka asibiti, ka kai kwana 2, kwana 3, ko ka kai wata, ya makale ba zai sake ka ba sai ya kai ka. In an kai ka rami ya gama da kai kenan. To a nan in kana son ka gama da mutuwa, ka yi alheri yanda ko ka mutu ma ohun shi damuwan shi, saboda da ka mutu ka je ka tarar da abin da fi daɗi ne fiye da nan. To ko ka mutu, riba me ya ci? Kai ne ka ci riba. Lokacin mu fa lokacin ya kare. Subhanakallahumma wa bihamdik, نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم.